Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin Tsinuwar Uwa wanda S. Reza ya wallafa. A ranar dai da kuka ta kwana kuma a ɗaki ɗaya da Reza, sai dai ko kaɗan bata bari sun rantsa ba. Ita dai gida za ta tafi. Dama washe gari take cika sati guda da ta ɗauka za ta tafi. A washe garin ne kuma gaba ɗaya aka rako ta filin jirgi, kowa na ta haba-haba da ita. Sai a lokacin ne ma ta tuna da wayarta, ta ciro ta kunna, ta mayar da ita jaka. 'Yan jaridu ta gani da yawa, hakan yasa ta yi saurin mayar da face mask ɗinta. Haka dai aka hana kowa ya ƙaraso gurinta har ta shiga cikin jirgi. Tana jirgin tana hawaye, wai yanzu tana da aure kuma auren Reza ne a kanta. Sannan wai ta bar addinin Musulunci a cewar su, domin ita dai ta san har yanzu ita musulma ce. Babu abin da yake mata ciwo kamar yadda take jin haushin kanta da ta yarda ta yanke wannan ɗanyen hukuncin. Me ma yasa bata shawarci Aida ba? Har suka iso birnin tarayya Abuja bata daina kuka ba, bata ƙara cika da wani sabon tashin hankali ba, sai ta ga airport ɗin cike da 'yan jaridu maza da mata, kowa ya tsaya yana jiran saukar ta. Gabanta ne ya faɗi, a ranta tana tunanin me ke shirin faruwa kenan. Lokaci ɗaya kuma wani abu da bata yi tunaninsa ba ya faɗo mata, shine ta manta fa ita celebritin duniya ce, bata yi abu ma yana yaɗuwa, bare kuma irin wannan abun kuma ta yi a cikin coci kuma a cikin birnin London, sannan babu face mask a fuskarta. Tana tunanin zai ɓoyi kenan. Shin ta manta da wannan zamanin da muke ciki ne wanda komai ya koma social media? Take ta ji ta taka step ɗin jirgin ba daidai ba, sai dai kafin ta ƙarasa an tare ta. Wannan police ɗin ne nata wanda yau gaba ɗaya ma bata kira su ba, amma sun zo. Suna kare ta, amma 'yan jaridu na jefo mata tambayoyi. Tambayoyin sam ba su da daɗin sauraro, domin sai take jin kamar ma zaginta suke yi. Bata yi magana ba sai kuka, tana jin wani irin kunya da muzanta, jin wasu har suna cewa ta yarda saboda soyayya. Ashe ma wanda ta gani kaɗan ne akan nagari. Ita tana tunanin to wane ne ya faɗa musu, ko kuma wane ne ya yaɗa wannan abun, kuma wane ne ya sayar da cewar za ta dawo Najeriya a yau kuma a wannan lokacin. Har cikin gida suka shiga da ita, aka buɗe mata ƙofa ta sauka, har lokacin kuka take yi. Tana shiga falon gidan ta tsaya turs, ganin gaba ɗaya family ɗinta har da Nasiru, sannan ga Aida ita ma a zaune kamar ana zaman makoki. Yaya Bala sosai ya ji daɗin yadda ta yarda akan za ta haƙura da aikin nata ta dawo gida ta yi aure. Ya yi tunanin sai an kai ruwa rana da ita. Farko da ya zo gidan ya zo akan ya yi mata shegen duka ne, amma Umma ta ce a barta ta yi yadda take so, domin ta kula duka baya saka Siyama ɗin jin komai. Gida suka wuce shi da Binta bayan sun biya ta gidan su Baba Hassan ta gaisa da Momi. Suna shiga gida ya zauna a falo yana nazarin taurin kai irin na Siyama. Shi dai yana mamakin wannan halin nata. Yanzu irin kuɗin da Siyama ta samu har za a ce ta bar aikinta amma ta ƙi. Take yake tunanin anya ko ba wannan yaron ba ne yake ɗauke mata hankali. To koma dai shine, tunda ta yarda za ta bar aikin ba zai sake ganin ta ba. Zule ce ta fito daga ita sai wando jeans da singlet irin ta mata mai siririn hannu. Yanzu irin shigar take yi kenan, kasancewar yanzu shiri take nema da shi saboda huɗubar da wata ƙawarta ta yi mata. Ta ce, "Zulai, baki da hankali wallahi, in banda ke so kuwa ce Allah ya kashe ya baki, shine zaki tsaya kina biye wannan mayaudarin saurayin naki wanda har yayi wata budurwar ya manta da ke, kuma ki a tunaninki ko sakin ki aka yi zai yarda ya aure ki ne? To ai ko ba kya son wannan bawan Allah, tunda Allah yayi an daura dole ne ki hakura. Dan Allah ki kalli irin daular da kike ciki. Ke idan ni ce wallahi tallahi ko wata macen ma ba zan bari ya ga kyawunta ba, ballantana har ya ƙara aure." Zulai ta ce, "Ba za ki gane ba, ni wallahi kunya nake ji a ce wai mijin Anti Zainab shine aka daura min har ko mu yi zaman aure da shi, sannan kuma ni wallahi ba na son sa kwata-kwata." Kawar ta ce, "Anti Zainab dai ta riga da ta rasu, ba za ta dawo ba, saboda haka idan za ki tsaya ki koya wa kanki son sa tun wuri kafin ya ƙara ƙaro wasu matan ya manta da ke. Fi sabilillahi aure kusan shekara 2 ki ce wai babu abin da ya shiga tsakaninku, sai ka ce ke ɗin dutse ce, ko dai baki da lafiya ne?" Zulai ta harare ta ci gaba da cewa, "Domin shi dai kam yana da tasa matar, ba shi da matsala, amma ke ce dai a bar tambaya, domin mace mai lafiya dai kuma tana da miji amma ta zauna haka, gaskiya da sake." Tun daga lokacin take son ta jawo hankalinsa duk da bata jin son sa ko kaɗan, sai dai shi ma yana nuna mata kamar bai san tana yi ba. Sosai Binta ke ƙoƙarin shayar da shi zumar soyayya wacce shi har mantawa ma yake yana da wata wanzuwar Zulai, kuma saboda wawanci irin nata har yanzu bata gaida shi. Kawai ita ta bari akan za ta iya jawo hankalinsa ne da irin shigar da take yi har ya kawo kansa da kansa. Babu abin da ke shiga tsakaninsu, sai dai idan lokacin girkin ta ya zagayo ta yi musu abinci, ta kwashi nata ta shiga ɗaki ko ta ci kafin su zo, ko kuma idan sun gama. Lokacin barci kuwa dama ɗakinsa daban, ko ita ma Binta ita ke biyo shi. Wani lokacin ne dai suke kwana a ɗakin nata. Tun ba yanzu ba Binta ta kula da irin zaman da suke yi, kuma hakan ne ya bata damar gyara zamanta ta yi abin da take so. Tana godiya da irin wannan kishiyar tata wacce bata da maraba da mai aiki. Yo ai gara mai aiki ma wata rana za ta yi abin kyau a yaba mata. Tsakanin.
Su dai zama suke yi na babu ruwana da kai, domin sai su yi wata guda ba su yi wa juna magana ba. Ta kusa da shi ta wuce ta samu guri ta zauna babu ko magana. Kallo ɗaya ya yi mata ya kau da kai. Ita kuma ta ƙara tashi ta nufi kicin, sai ga ta da kofin shayi. Tana zama ya tashi nufi ɓangaren sa. Binsa ta yi da kallo har ya haura kafin ta ja tsaki. Tana zaune a gurin Binta ta fito ta shiga kicin ɗin ta fara ƙoƙarin girki domin yau girkin ta ne. Tana ciki Zulai ɗin ta shigo da kofi ta ajiye za ta juya Binta ta ce baki ɗauraye kofin ba. Ta faɗa tana tsere da hankalinta gaba ɗaya akan Zulai ɗin. Ta juyo ta kalle ta sai ta ce ban ga dama ba ne. Ta faɗa ta ja tsaki ta bar kicin ɗin. Binta kuwa kai kawai ta girgiza tana mamakin taurin kan wannan yarinyar da yarintarta. Washe gari ma Binta ce da girki. Bayan ta gama ta jera a dining table kafin ta shiga ɗaki ta taso mai gidan har Zulai ta zauna ta fara cin nata. Ko da suka fito suka tarar har ta kusa gamawa, babu wanda ya yi mata magana, ita kuma bata ko sake kallon su ba. Haka suka fara cin abincin nasu. Suna ci tana satar kallon sa, ita kuma Binta na satar kallonta tana danne dariyarta. Binta ce ta haɗa musu komai kasancewar tare suke ci wasu lokutan. Yanzu ma ganin Zulai a gurin yasa suna ci tana masa hira ƙasa ƙasa, shi kuwa sai dariya yake yi. Tana ganin sun fara hira ta tashi ta bar gurin cikin sauri har tana zubar da sauran abincin da ta rage. Nan suka bi ta da kallo. Ranar ta karɓi girki sai take yaƙi da zuciyarta akan ta fara gaida shi ko zai fara kula ta. So sai ta ji hakan ma ba za ta iya ba, ai zubar da aji ne, me zai hana shi ya fara yi mata magana, ai shine yayi mata laifi. Ita ta san cewar ta fara son sa tun lokacin da ta ƙudurta shawo kansa. Tana son shiri amma tana so a ce shine zai fara yi mata magana. Da safe ta fito falo ta zauna domin idan ya fito ta fara gaida shi. Sai dai tana zaune ta gan shi ya fito cikin shigar babbar riga yana ta sauri. Har ta miƙe tsaye sai ta jiyo muryar Binta na kiransa. Yaya, yaya, please bari na shirya ka sauke ni a gida. Mommy ce aka kawo mata wani mutum ya karye kuma ba ta da lafiya, ta ce na zo yanzu za a ɗaura shi. Ya kalli agogon hannunsa ya ce na baki minti 5 suna ƙarewa sai dai ki tafi keke kaɗai. Tana jin haka ta haura sama tana dariya tana faɗin minti 5 sun yi mata kaɗan. Guri ya samu ya zauna yana jiranta, bai ko nuna ya san da zamanta a gurin ba. Zulai kuwa sai ta yunkura sai ta fasa. Wata zuciyar na ce mata za ki zubar da aji kuma zai raina ki, ba zai ɗauke ki da daraja ba. Wata kuma ta ce to ai mijinki ne kuma ya girme ki, babu komai dan kin sun koyar da kai daga gare shi. Tana dai tsaye har ta ga an kira shi a waya ya ɗaga yana faɗa. Ya ɗan daɗe yana wayar kafin ya kashe yana sake duba agogo. Cikin ƙarfin hali ta fara doso gurinsa tana jin wani irin ƙwarin gwiwa. Sai dai kafin ta ƙaraso ta ji tafiyar Binta tana faɗin I'm sorry yaya, na barka tsaye ko. Tana zuwa ta kama hannunsa ta sa cikin nata suka nufi hanya tana satar kallon Zulai. Suna fita ta kurma ihu ta zauna da bas akan kujera ta dafe kanta ta ce na shiga uku, wai me nake ji haka ne, kishinsa nake ji ko me, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sosai ta ji kuka na son zuwar mata tsabar wani kululu da ya mata karan tsaye a zuciya. Bata san lokacin ta fashe da kuka ba. Ta daɗe a gurin a zaune ta tashi ta koma ɗaki ta kwanta. Ita kaɗai ta zauna a gidan har kusan ƙarfe 5 na yammaci. Dama ta san ba za su dawo ba, shi yasa ma bata yi girkin rana ba. Dama ba su cika yin girki da rana ba, kasancewar baya zaman gida. Ita kuma Binta tana zuwa makaranta. Kicin ta shiga ta fara aiki, tana yi tana tunanin ya zama dole ita ma ta amsa sunan matarsa. Ta gaji da irin wannan zaman, ita ba mai aure ba, ita ba sakakkiya ba, kuma ita ba 'yar aiki ba. Ba su dawo ba sai bayan magariba, kuma tunda suka shiga Binta bata fito ba, shi kuma ya fita sallar isha'i. Tana zaune a falo tana cin abinci ya shigo, ta yi masa kallo ɗaya ta kawar da kai. Ɗakinsa ya haura ya yi shirin barci kafin ya leƙa ɗakin Binta ya ce ta sakko su ci abinci, amma ta ce ita ta ƙoshi kuma a gajiye take, barci take ji, ga ciwon kai da ke damunta. Ya tambaye ta ta sha magani ne? Ta ce masa eh. Ya shiga har cikin ɗakin ya gyara mata abin rufa, ya yi mata ki sannan ya kashe mata wuta ya fita. Har ta miƙe za ta bar gurin sai ta hango shi yana zuwa gurin shi kaɗai. Satar kallonsa take yi har ya zo ya zauna bai ko kalle ta ba. Plate ya ɗauko ya fara zuba abincin, sai take jin kamar ta karɓa ta zuba masa amma kuma ta kasa. Tana zaune har ya zuba komai ya fara ci. Bayan ya gama ne ya sha ruwa, ita kuma ta manta da cewar babu komai a gabanta amma ta kasa tashi. Tana son ta yi masa magana amma ta rasa da wani suna za ta kira shi. Yaya ko Bala ko kwa mijina ko kwa yallaɓai ko kwa ta kira shi da Alhaji. Tana tunani ta ji ya miƙe sai ita ma ta tashi. Ta buɗe baki cikin tsoro ta ce am dama. Bata ko ankara ba har ya haura sama. Ta bi shi da kallo har ya shige kafin ta ture sauran ruwan da ya sha. Ta zauna a gurin tana dafe kai. Bata ko tsaya gyara gurin ba ta nufi ɗakinta. Sai dai wata zuciyar na cewa kawai ki shiga ɗakinsa ki kwanta. Wata zuciyar ta ce sai na ce masa na zo yin me. Sosai ta tsaya take ta faman tunani. Ƙarshe dai ta ji ba za ta iya ba ta shige ɗakinta. Sai dai barci ya ƙaurace mata tana ta faman juyi na neman mafita. Wata zuciyar tata ta yanke mata cewar kawai ta yi yaji zuwa gida ta ce shine baya kula ta. Idan ya so sai a kira shi a yi masa faɗa.
Daga nan komai sai ya wuce. Amma kuma tana tsoron zuwa gida saboda abin da mahaifinta ya faɗa mata. Haka dai cikin dare barci ɓarawo ya sace ta. Kamar yadda ya saba dama kullum da asuba zai bubbuga mata ƙofa. Ita kuma Binta shiga yake yi ya tada ta. Haka yau ma bugawa ɗaya ta tashi zaune tana ji ya shiga ɗakin Binta, sai ta ja tsaki ta koma barci, amma ta ji barcin ya tafi. Haka dole ta shiga ban ɗaki ta yi alwala ta fito ta tada sallah. Kwai da dankali ta soya sai shayi da biredi. Tana gamawa ta koma ɗaki ta yi wanka cikin shigar da yanzu suka zama jikinta muddin tana gida. Yau sai ta tsinci kanta da bari su ci abincin tare lokaci ɗaya ba kamar yadda ta saba a baya ba. Tana zaune a ɗaki tana ji Binta ta shiga ɗakinsa kusan minti 5 kafin ta ji fitowarsu. Suna fitowa ita ma ta buɗe ɗakin nata ta fito ta bi bayan su. Suna zama ta zauna tana son gaida shi amma ta kasa ganin Binta a gurin. Kamar yadda ta saba yau maman ne take a kusa da shi kamar wata mage. Zulai sai jifanta da harara take yi a fakaice. Suna cikin cin abincin aka kira nambar Yaya Bala, ya ɗaga yana cewa to gani nan zuwa yanzu insha Allah. Ya kalli Binta ya ce sis ina zuwa, ana nema na cikin sauri. Ta ce to yaya please ka tsaya mana ka karasa cin abincin. Ya ce no, zan dawo yanzu ko kuma na ci a can, kiran na da muhimmanci ne sosai. Ta ce to bar na zo na taya ka shiryawa. Ya ce a'a, ba kya so dai na shirya da wuri ne ko? Yana faɗa ya tashi yana ɗan tura dankalin da ya yi masa daɗi a baki. Binta ta tashi ta bi bayansa tana faɗin ni dai sai na taya ka. Suna barin gurin Zulai ta fashe da kuka, ta ji ta kasa cin abincin. Wannan wani irin cin fuska ne haka? To ita wallahi gida za ta tafi haka kawai ita da mijinta amma ba ta da ko damar yi masa magana. Tana cikin kukan ne ta ga sun fito tana riƙe da jakar aikinsa. Ta yi saurin share hawayenta. Suna zuwa falo ta ce an jima Fati za ta zo sai ku tafi tare, ba na son ku daɗe. Ta ce insha Allah yaya, a dawo lafiya. Ya amsa da amin ya bar gidan. Abin da ya fara gani a safiyar yau shine sunan Siyam Olosha, wacce kowane ɗan jarida yana wallafa cewar ta bar aikin model kuma aure za ta yi. Sosai abin ya faranta masa rai, ya kira Umma ya shaida mata. Ita ma ta yi murna sosai. Hakan ya nuna Siyama ta ji maganar tasu kenan. Duk inda aka leka a social media sai ka ga hoton murabus ɗin Siyama Olosha daga aikin model gaba ɗaya. Ranar ya shigo gida da murna, yana zuwa ya tarar da Binta babu lafiya, duk ta jigata. Ya ce inna lillahi, lafiya me ya same ta? Ina Fati ɗin, ba ku je asibitin ba ne? Ta ce bata zo ba, kana fita na fara amai da ciwon kai. Ya ce oke ina zuwa. Yana faɗa ya shiga ya rage kayan jikinsa, ya sungume ta ya kai ta mota suka nufi asibiti. Gwajin farko ya nuna tana ɗauke da ƙaramin ciki na wata ɗaya. Wayyo daɗi kashe Yaya Bala. Karon farko da ya ji irin wannan albishir ɗin a rayuwarsa, sosai ya shiga yi wa Allah godiya da wannan kyautar. Haka suka dawo gida bayan an ba su magunguna. Washe gari ya je gida ya sanarwa da Umma da Kawu Inuwa. A ranar ne kuma Nasir ya dawo gida gaba ɗaya. Yaya Bala bai koma gidan ba sai dare. Suka tafi da Fati domin kulawa da Binta. Washe gari shi ma Nasiru ya tafi gidan. Duk suka tare ana ta hira. Zulai ta sauko ƙasa, ganin Nasiru ya sa ta yi ƙarfin halin cewa ina wuni yaya Nasiru? Ya ce lafiya lau Zulai, na same ku lafiya? Ta ce lafiya lau alhamdulillah. Daga haka kowa ya yi shiru, shi kuma ya ci gaba da hira da su Fati. A cikin hirar tasu ne ta gane Binta na da ciki, sosai ta sake shiga damuwa da fargaba. Wata zuciyar tana ce mata kawai ta je ta sanarwa da Umma ko za ta yi masa faɗa. Nasiru na fita ya nufi gidan Aida. Sako ya gani ta WhatsApp da wata bakuwar namba. Hakan ya sa ya buɗe da sauri yana karanta rubutun ƙasan kafin ya yi saurin buɗe bidiyo ɗin. Kafin ya gama kallo wasu sun shigo, hakan ya sa su ma ya shiga buɗe su ɗaya bayan ɗaya har ya gama. Sai dai tun kafin ya gama zufa ta gama wanke masa jiki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un kawai yake furtawa. Da sauri ya danna lambar kira amma a kashe. Fita yayi ya shiga kiran lambar Nasiru, wanda shi ma zuwansa gidan Aida kenan ya ci karo da abin da Yaya Bala ɗin ke sanar masa. Ita Aida ma wai tun jiya ta gani, tare suka shiga mota da Aida ɗin kafin suka nufi gida dalilin labarin dawowar Siyama. Kafin ka ce mai magana ya zama ruwan dare a bakin al'umma. Bayan ganin bidiyo ɗin barin shahararriyar model ɗin nan Siyama Olosha na yin ridda daga addinin Musulunci zuwa addinin Kiristanci. Sai kuma ga bidiyo ɗin aurenta da yaron da shine yasa ta koma addinin. Sosai dai maganganu iri daban-daban waɗanda sun kasu kusan kashi 20. Wasu ma cewa suke yi dama can ai an ce ta yi ridda amma ta fito ta ƙaryata, yanzu kuwa ga bidiyo nan. Fans ɗinta musulmai suna ta Allah wadai da abin, Kiristoci kuma na ƙara murna kuma suna ta kare ta. Lokacin da Umma ta ga abin sai ta kasa yarda, ta ce wai ba Siyamar ta bace wannan, wallahi ba ita bace. Ta ce ita sai ta zo ta ji daga bakinta. Suna tsaye wasu a zaune, kasancewar yau Siyaman za ta dawo domin dama jiya aka yi abun kuma sai yau labarin ya gama yaɗuwa. Ita ko Siyama kafin ta gama gane kowa da ke gidan, Yaya Bala ya ɗauke ta da mari, sannan ya haure ta da ƙafa, ya cako mota ya watso ta cikin falon, ya shiga tattaka ta yana yi yana kuka kuma kowa ya kasa magana. Duka yake mata kamar ya samu namiji a filin dambe. Kanta ya kama ya buga a jikin kujera ya kasa.
Magana sai dukanta kawai yake yi. Ganin haka ya sa Kawu Inuwa saurin zuwa yana riƙe shi, amma ya ture shi gefe, ya ƙara kamo Siyama ya miƙar da ita tsaye, ya ƙara falla mata mari, ya sake ta ta ƙara faɗuwa a ƙasa sharaf kamar kayan wanki. Ƙafa ya saka ya shure ta da ƙarfi, wanda ya sa ta saki ihu tana ba shi haƙuri, amma ina, baya ko sauraron ta. So yake kawai a ce ta daina numfashi ko zuciyarsa za ta yi sanyi. Umma da kuka ya ci ƙarfinta ta ce, "Siyama, da gaske ne kin bar addinin Musulunci saboda ɗa namiji? Siyama, da gaske ne kin yarda akan namiji?" Umma ta ƙarasa tana zuwa har kusa da Siyama da take ta faman ihu a gurin, ta kasa iya farta komai sai ihun ba da haƙuri. Jin ta ƙi yin magana ne yasa Yaya Bala ya ƙara shurinta da ƙafa kamar ya samu ta maula. Amma Umma ta daka masa tsawa tana cewa, "Idan ka ƙara bugunta wallahi sai na ɓata maka rai, ka bari ta ce min ƙarya ne." Umma ta faɗa hawaye na ƙara wanke mata fuska. Har wani biyu biyu ta fara gani ga ƙirjinta da yake mata zafi. Kawu Inuwa ne ya kama Siyama ya ɗaga ta ya zaunar da ita, har lokacin kuka take yi. Umma ta ce, "Siyama, dan Allah ki ce min wannan karan ma sharra aka yi miki, dan Allah ki fito ki ƙaryata ki ce ba ke bace, kin ji?" Yaya Bala ya ce, "Umma, wani irin ƙaryatawa kuma bayan ga bidiyo nan kin gani tana faɗin komai da bakinta?" Cikin wani irin murya da Umma bata san daga ina ta zo mata ba, har da ihu kamar bata cikin hayyacinta ta ce, "Bala, idan na ƙara jin bakinka a nan ban yafe maka ba." Tana faɗa ta koma da kallonta ga Siyama. Kowa da ke falon ya tsorata da furucin Umma, yayin da Nasiru ya kafe Siyama da idanu ganin yadda take fusgar numfashi da ƙyar. Umma ta ce, "Siyama, a karon farko da kika ji magana ta da nace ki bar aiki, gashi kin bari. Ina murna cewar yanzu kin yi hankali, zaki fara rayuwar aure da albarka. Shine aka samu makiya suka yi miki wannan sharrin. Siyama, ki ce ba gaskiya ba ne, kin ji?" Umma ta karasa tana kamo hannun Siyama, sai idanta ya sauka akan zoben hannunta wanda ta gani a cikin bidiyo ɗin auren, wanda ta ga lokacin da mutumin yake saka mata wannan zoben, alamar dai an yi aure. Ganin Umma na kallon zoben ne yasa Siyama saurin ɓoye hannunta tana girgiza wa Umma kai. Sai ita ma Umma ta fara girgiza kai kamar yadda Siyaman take yi. Abin na mata ciwo a rai sosai. A lokacin da Umma ta ga bidiyon Siyama na barin Musulunci da na aurenta, bata kawo hakan gaskiya ba ne. Sai yanzu ne da abin da take ganin ba zai taɓa faruwa ba yake neman ya faru. Wani irin abu ne ke mata yawo a zuciya, tana jin numfashinta na hawa da sauka, tana neman kasa tsayar da shi guri ɗaya. Wai Siyama ce ta je ta yi aure, sannan bata yi auren ba sai ta bar addinin Musulunci. Siyama dai yarta ta cikinta wacce ta haifa da aure irin na Musulunci cikin sunna ta ce, "Da gaske ne Siyama?" Siyama ta ce, "Umma, ba haka ba ne wallahi, ba har zuciyata ba ne." Ta ƙarasa da ƙyar tsabar kuka, ga wani irin nadama da ya shige ta, sai take jin ina ma a dawo da baya ta haƙura da komai, ko da kuwa soyayyarsa za ta yi ajalinta. Umma ta ce, "Ke ce a cikin bidiyo ɗin nan Siyama?" Ta yi tambayar cikin kukan da ya kasa tsaya mata, sannan zuciyarta na harbawa kamar za ta fito. Har zuwa lokacin bata ji amsar take son ji daga bakin Siyama ba. Kowa ya yi shiru ana ta kallon uwa da ‘yarta abin tausayi. Ta ce, "Eh Umma, ni ce, amma wallahi." Ko kafin ta ƙarasa Umma ta ɗauke ta da wani gigitaccen mari wanda ya sa ta tsaya da maganar tata. Sannan ta dafe zuciyarta da ta buga da ƙarfi tana nuna Siyama, amma ta kasa magana. Nuna ta take yi tana son yin magana, amma bakinta ya gaza cewa komai. Da sauri Nasir da Yaya Bala suka tare ta, wanda kafin su kai gurinta har ta zube a ƙasa. Siyama ma cikin ƙarfin hali da wani irin kuka take kiran sunan Umma, tana ƙoƙarin kamo Umma ɗin tana faɗin, "Kar ta mutu, wallahi ba har zuciyata ba ne." Wani irin kallo mai zuwar wa mutum da huci Yaya Bala ya yi mata, wanda ya sa ta koma da bas tana kuka. Da sauri suka shigar da ita mota suka bar gidan. Bayan sun fita ne Baba Hassan ya kalli Siyama ya ce, "Wallahi kin ba mu mamaki Siyama, ashe wayanki duk na banza ne? Yanzu wannan abin da kika yi ko kanwar bayan ki Fatima za ta aikata ne? Kin san da cewar wannan abin da kika yi ridda ne a addinance? Wallahi kin yi asara Siyama, Allah wadaranki. Kuma duniya ce, ga ki ga ɗa namijin da kika zaɓa, jinin kafirai, ba dai soyayya ba." Yana faɗa ya tashi ya nufi waje yana kallon Momi da ita ma ta ce, "Haba Siyama, ina hankalinki da wayan naki da kowa ya san ki da shi? Yanzu lokacin da zaki yanke wannan hukuncin baki yi tunanin komai ba Siyama? Gaskiya kin cuci kanki Siyama." Tana faɗa ta bayan mijinta tana mamakin wannan abu kamar a fim. Kawu Inuwa ne ya dawo falon bayan sun kai Umma mota, Nasiru ya ja su suka tafi. Siyama dai ta sunkuyar da kanta ƙasa sai ihun kuka take yi. Ai da ta dawo kusa da ita gaba ɗaya ita ma kuka take yi. Ta kamo hannun Siyama ta ce, "Tashi ki shiga ɗaki Siyama," ta faɗa tana ƙoƙarin ɗaga ta. Siyama ta ƙwace hannunta ta ƙara fashewa da kuka tana kiran sunan Umma. Sai kuma ta kalli Aida da Kawu Inuwa ta ce, "Aida, Kawu, wallahi tallahi ba har zuciyata na bar Musulunci ba. Allah ya sani ina yin sallah." Kawu Inuwa ya ce, "Wannan duk maganar banza ce Siyama. Idan Allah ya sani, su al'ummar da kike tare da su da kika fito duniya kika shaida musu sun san zuciyarki ne? Waye ce miki ana wasa da addinin Musulunci? To ai ko kashe ki za a yi, addini bai yarda ki ce ke ba musulma bace.
Bare ke da soyayya ta jaki. Ta ce, "Haba kawu, kai ma ba za ka fahimce ni ba ashe? Kai ma haka za ka ce kawu?" Kawu Inuwa ya tashi ya kalli mama da ita gaba ɗaya ma ta kasa cewa komai. Haka suka fita zuwa asibiti suka bar Siyama da Aida a cikin gida. Duk yanda Aida ta so ta tashi daga gurin, Siyama ta ki, sai kiran sunan Umma take yi. Wannan abin ya fara bawa Aida haushi. A zuciyarta ta ce, "Wai da baki san da Umman ba ne kika je kika aikata son zuciyarki, sai yanzu ne zaki damu mutane? Ashe kina son Umman har haka?" Ta faɗa a ranta tana ƙara ɗaga Siyama. Sai da ƙyar ta samu ta ɗaga ta suka shiga cikin ɗaki. Aida ta ce, "Siyama, garin yaya haka ta faru? Ranar kin kira ni kin sanar da ni cewar kin sama min aiki a kamfanin su saboda ke zaki ajiye aiki. Har na fara shirya akan kina zuwa ne kuma sai na tafi, amma na tarar da wannan labarin. Haba Siyama, me yasa kika aikata haka?" Aida ta faɗa tana mai jin zafin abin. Siyama ta ce, "Aida, dan Allah ina son kaɗaici, ki rabu da ni kawai dan girman Allah." Ta faɗa tana tsayar da kukanta domin yanzu bata san ma me za ta ce mata ba. Sai da komai ya gama lalacewa shine za ta tambaye ta, to me take so ta ce mata bayan abin da ta ji ko ta gani? Aida ta ce, "Siyama, yanzu korata kike yi?" Ta ce, "Please get out of my room." Ta faɗa tana nuna mata hanya domin har ga Allah ta tsani kowa a yanzu. Aida ta ce, "Ne kike cewa na bar miki ɗaki, Siyama?" Cikin tsawa har tasowa kamar za ta dake ta ta ce, "Yes Aida, na faɗi cewar ki tashi ki bar min ɗaki. Me kike so na ce miki ne? Kina ganin halin da nake ciki, kuma me kike son sani bayan abin da kika gani da idanuwanki? Aida, bana son ganin kowa a kusa da ni, kawai ki bar ni please. Komai ya faru ya gama faruwa. Ban san yaya zan ce a fahimce ni ba. Na ce ba har zuciyata ba ne, amma kowa ya ƙi ya saurare ni." Tana ƙarasawa ta sake fashewa da wani sabon kuka. Sosai Aida ta ji zafin waɗannan kalaman nata, hakan yasa ita ma cikin faɗa ta ce, "Lokacin da kika yanke shawarar aikata abin, ai baki yi tunanin abin da zai je ya dawo ba. Kawai kin yanke shawara ne ke ke kaɗai. Sai yanzu ne da abu ya ɓaci zaki fara cewa kin tsani kowa. Wallahi kin bani mamaki Siyama. Akan soyayya sai na ce miki ki fita sabgarsa domin wallahi ba san ki yake yi ba, amma kika nuna min zaki rabu da shi. Ashe kun zagaye ne ya yaudare ki. Yanzu gashi nan har da aure." Ta ɗan tsaya kamar mai tunani ta ci gaba da cewa, "Kin bani mamaki Siyama, kuma na bar ki ki huta kamar yadda kika ce. Dama lokacin da kika bata komai baki neme ni ba, saboda haka yanzu da na zo domin shawo kan komai kin kore ni. Nagode sosai." Ta faɗa ta kama hanya ta bar Siyama da kallanta. Sai take jin kamar ta tsayar da ita, kamar dai da gaske tana buƙatar ta. To amma ko ta tsaya ma me za ta iya yi mata tunda mai afkuwa da ta riga da ta afko? Kawai tana jiran abin da zai faru ne. Da sauri ta ɗauko wayarta, dama a kunne take. Sai dai yawan kiran da ta gani ne yasa gaban ta faɗuwa. Wasu ma manyan mutane ne wanda ba ta iya kin ɗaga kiransu, har da bakin lambobi. Gurin messages ta shiga ta ganin ma saƙonni ne, sai ta tsinci kanta da buɗe na Salis da ta gani. Godiya yake mata da ta bar aikin model, ya kuma shaida mata ya kira bata ɗaga ba, amma idan ta dawo ta neme shi. Sosai ta sake fashewa da kuka tana jin abun kamar ba gaskiya ba. Mu sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Kowa ya taɓa ki ba za.